Al'umma da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da yanayin da ake ciki wanda ya faru sanadiyar tashin gwaron zabo da mai yayi saboda janye tallafin man fetur daga gwamnatin tarayya. Wannan batun na janye tallafin mai yanzu ya karaɗe dukkanin sako da lungun ƙasar nan, inda wasu ma ke cewa tuni sun fara rayuwa da wannan sauyi. A nan wasu daga cikin direbobin mota ne inda suka bayyana mana yadda suke ji dangane da wannan al'amari.
Amma dai abin da ni nake cewa, masu mai, masu sai da mai, dilolin mai su ji tsoron Allah. Gwamnati ta cire tallafi, mun yadda, amma man da suke saidawa yanzu 540, wanda aka cire ma tallafin ne ko kuma mai tallafi ne? Domin akwai waɗanda mun sani suna da man nan, sun aje shi, sun oda shi mai tallafin, amma gwamnati na faɗi kawai suka je suka ƙara. Yanzu abin tambaya a nan, su ne ke cutar talakawa ko kuma gwamnati? In ka duba nan wurin duka, yawancin mu ai ba fasinjoji bane ba, direbobi ne. Ka hito da mota ka zo ka zauna tasha tun da safe. Yanzu mutum tafiya in dai ba mutuwa aka yi mai ba ta dole, ko kuma ya zauna ya ga iyalan shi ba abin da za su ci, dole sai ya bar gidan. Ai mutum ba inda zai tafi tsakani ga Allah subhanahu wataala. Muna roƙon masu gidan mai su ji tsoron Allah, su maido da mai ƙasa har sai wanda suke da shi mai tallafin ya ƙare. Idan suka je suka so mara tallafi, to sai su sanya mana. Yanzu dai mu dai, ni dai a ra'ayina, masu gidajen mai, diloli su ne suka sa al'umma cikin wannan matsala, ba gwamnati ba.
Wannan wani mai sana'ar tuƙa babur ne, wato acaɓa, shi ma ga abin da ya shaida mana.
Yanayin sana'a dai sai dai a ce alhamdulillahi, kuma mai yayi tsada ba ga al'umma babu kuɗi. Dole a yanayin tsada za a tafi a yi ta haƙuri, mai hawa ya ɗan ƙara kaɗan, kai ma ka yi haƙuri ka ɗaukai tunda ba kuɗi ke da kwai ba. Yasa ake ta haƙuri da ita, ba dole sai ka ce da yanayin tsadan mai dole sai ka yi tsada ka ɗauki mutum ba. A'a, kawai za ka duba yanayin da ake ciki ka ɗauke shi ka yi haƙuri. To gaskiya fasinja gaskiya yanzu ya ragu saboda saɓanin yanayin tsadar da aka samu. Wani inda ake kai shi ₦100 yanzu sai 200 za a kai shi. Wani sai ya haƙura, wani ya taka ƙasa ya tafi, wani kuma ya ce a rage mai ya bada ko 150 a kai shi. Akwai fasinja amma gaskiya sun ragu tsakani da Allah, saɓanin da yanayin da mai ya tsada gaskiya fasinja ya ragu sosai tsakani da Allah.
Wani matashi mai sana'ar cajin waya kuwa ya ce tuni farashin cajin ya tsallan baɗake, inda ya tashi daga ₦50 ko 30 a da zuwa ₦80 a halin yanzu.
A gaskiya wannan man, ƙarin kuɗin man nan ya taɓa mu sosai, ba mu ji daɗin shi ba, musamman mu masu sana'ar caji. Akasin da muna caji ₦30, a haka ma wani ba badawa zai ba kasancewar yau da gobe ta halin rayuwa. Sai kuma aka zo muna cikin wannan halin kuma aka ƙara mana wani na mai ya kai ₦540 lita. Tsakanin da Allah, duk wani mai caji wannan abun, mai sana'a irin tamu karama ta caji, abun ya taɓa shi, musamman wannan yanayin da muke ciki na yanzu. Caji yanzu ta kai wasu duk sun ajiye wayoyinsu, caji ya fi ƙarfinsu a waya, ga ba wuta. Kan da Allah mu dai muna kukanmu, muna ƙara kai kuka ga gwamnati da Allah ƙara duba wannan lamarin namu game da man fetur ɗin nan. Muna caji ₦30, akasin yanzu ₦70.
To sai dai sakataren ƙungiyar masu motocin haya na jihar Katsina ya bayyana mana yadda sauyin ya shafe su.
Muna da ƙalubale da dama, kamar yanzu wani fasinjan kawai an waye gari an janye wannan abu, wani yana ƙauye bai san maganan nan ba, sai ya zo maimakon yanzu muna zuwa Caranci da ₦300 sai ta koma ₦500. Zai ga mu, sai mun gaya mashi cewa mai ne ya koma 540, wani wuri 550. Yanzu ka kama fasinjan mu na zuwa Legas da muna ɗauka 13,000, amma muka maida 15,000, kuma gwaji ne, ba mun maida shi temporary ba, wai kila ma mu ƙara, kila mu rage. Saboda 15,000 ɗin nan da in zaka tai Legas man ₦80,000 zai kai ka, yanzu sai ka sha na 165,000 ya kai ka Alaba. To in kai lissafi 15,000 biyar sau 17 za a kuɗin sun kama 240,000. Ka sha man 180,000, nawa za ka ajiye mota, nawa za ka yi mata juyan bakin mai? Maharin ce na muka ce to bari mu yi gwaji. Gwaji ne muka sa akan 15,000. Idan kila an zauna gwamnatin ta maido shi irin muna fata kila ya maido shi 400 ko da 80 ko 450, to kaga gwajin mu yayi akan 15,000. Amma aka bar shi 540 ɗin nan, mota ne ta koma 17,000 in ana so a ajiye mata wani abu.
Wasu daga cikin matafiyan su ma sun tofa albarkacin bakinsu, inda suka shaida mana cewa yanayin kuɗin motar da suke biya ya ƙaru, kuma ga ɓata lokaci a tasha saboda ƙarancin matafiya.
To, muna tafiya cikin yanayin haƙuri, babu yadda za mu da yanayi da muka samu kanmu a ciki, amma hakikanin gaskiya ba mu jin daɗin shi, ba mu jin daɗin yanayin da muka samu kanmu ta tashin haifafar kayayyaki sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da aka yi.
Mu da yake mu 'yan Najeriya mun saba da irin wannan abubuwan kala-kala. Sai dai yanzu abin ya yi gaggawa da aka saurin abin ga ba kawo tsari ba, an kawo wannan ƙarin mai. Fasinja da ana wahala, ba ma mutane ma da yawa a can. Tuntun muke nan tsaye, mota ba ta cika ba, mu duka mu biyar ne yanzu. So gaskiya abin sai dai gode Allah, abin gaskiya da kwai takura. Eh, da muna biya 3,000, amma yanzu 4,000 ne.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda za ta kaya tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar nan da gwamnatin tarayya da suka ce ba su amince da cire tallafin man ba. Ibrahim Imam Dadi Messi, Alfijir TV.